Allah ya ji kanta, wanda aka sani da lakabin ɗan gungu, shi Malam Sa'idu. Allah ya karɓi shi ranar Juma'a, kamar Juma'a ta biyu wadda ta hurce ba ta wannan satin ba, ranar Juma'a bayan gama Juma'a Allah ya karɓe ta. Yana daga cikin abin da aka sa ran kyakkyawar cikawa mutuwa ranar Juma'a. Allah ya ji kanta ya gafarta mata ya yafe mata. ‘Yan uwa musulmi, wannan huɗuba tamu ta yau, insha Allahu tana magana akan wa yake da haƙƙin shar'anta abu, addinin ga haƙƙin wana, wa adda ikon yin magana, wa adda hurumin yin magana ciki, magana shi ta tabbata kuma a bi ta dole. Shar'antawa haƙƙin Allah na shi kaɗai. Cewa a yi kaza ga a yi kaza haƙƙin Allah ne shi kaɗai. Manzo sallallahu alaihi wasallam saƙo yake idawa. Abin nuhi da shar'antawa ko shine abin nan da Allah yake sabkarwa ga bayin shi na manhaji, tsarin gudanar da rayuwa, wanda ya azama mutane su yi tafiya a kan shi tun da bisa ga aƙidodinsu har mu'amalolinsu da ibadodinsu duka su tafi akan wannan manhaj. To wannan shi aka ce shar'antawa. Kuma wannan tsarin Allah ya riga ya gama shi tun kamin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Saboda haka an gama shar'antawa. Daga cikin wannan akwai halittawa, akwai haramtawa. Kamar yadda yake akwai wajabtawa, akwai hanawa. Akwai shar'anta wani abu na addini, ku yi kaza. To daga ciki kuma akwai halittawa da haramtawa. Wa adda ikon ya ce kaza halal, wa adda ikon ya ce kaza haram ne kuma ta tsaya, ko ka ƙi ko ka so tana nan haka? Wa ke da wannan haƙƙi? Hurumin wana? Wannan hurumi ne na Allah. Ba shi yiwa, ba ya halitta, ba ya dacewa ga kowa ya halitta wani abu in ba abin da Allah ya halitta da kai ne ba, in ma ta alƙur'anin shi ko ta harshen manzon shi. Kuma baya halitta ga wani mutum ya haramtar da wani abu in ba Allah ne ya haramtar da shi ba a littafin shi ko ga sunnar manzon shi sallallahu alaihi wasallam ta bakin manzon shi. Wannan matsala matsala ce mai ɗan karen haɗari, kuma wajibi ne a yi takatsantsan game da wannan. Babu mai ikon halitta abu in ba Allah ba, babu mai ikon haramtawa in ba Allah ba. Kwacce kaza halan ne, in ba Allah ya halitta ba aikin banza ne. Kwacce kaza haram ne, in ba Allah ne ya haramta ba to aikin banza ne, magana banza yake. Allah maɗaukaki sarki ya ce, gakku faɗa ga abin da halissanku suke ƙirƙirowa, abin da halissanku suke sifantawa na ƙarya, ku ce wannan halal wannan haram, gakku ce haka nan. Da bakinku ku buɗe baki ku ce kaza halal kaza haram, Allah ya ce gakku ce. Gakku ƙirƙiro ku ce kuma in wani ya ce gakku bi shi, don ku ƙirƙira ma Allah ƙarya. Haka nan kuma Allah ya ce, ka ce, ku bani labari abin da Allah ya sabkar gare ku na arziki, duk abin da Allah ya sabkar muku na arziki, tun daga ruwan sama har tsiran da Allah ka hitar muku daga cikin ƙasa, har dabbobin da Allah ka renan muku su daga ruwan da yake sabkawa daga tsiran da yake hitar da shi, To shine kun ka sanya kaza haram, kaza halal cikin abubuwan da Allah ya sabkar maku? Daga ciki ne kuka hitowa ku ce kaza halal, kaza haram? Ka ce, Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce musu, shin wai Allah ne ya yi muku izini? In kun ce kaza halal ne, kaza haram, a tambaye ku, Allah ya yi muku izini na ku ɗebi wani abu da kuke so ku halitta, ku ɗebi abin da kuke so ku haramta? Shin ko Allah kuka yi maƙirin ƙarya? Allah ya yi maku izini ko ƙarya kuka yi ma Allah? Me a amsa ta gaskiya akan wannan, wadda ita ce dole ya kamata su faɗa, cewa a ƙarya dai suka yi ma Allah, don Allah bai izini ga wani ya halitta abu ko haramtawa in ba shi ba. Allah ya yi hani daga halittawa kuma ya yi hani daga haramtawa ba tare da dalili ba. Dalilin nan ko ina ya kamata ya hito? Daga Alƙur'ani da Sunna. In za ka halittawa ko haramtawa, dalilin da za ka yi amfani da shi shine Ƙur'anin Allah, aya Alƙur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantacce. Allah ya ba da labari cewa wannan yana daga cikin ƙarya. Halittawa ba tare da littafin Allah ba, ba tare da sunna Annabi ba, haramtawa, wannan yana daga cikin ƙarya ga Allah. Kun san koyi ma Allah ƙarya mummunan bala'i ne. Wa man azlamu mimman iftara ala Allah al-kadhib. Akwai wanda ya zalunci kamar wanda ya kira ma Allah ƙarya? Don haka yi ma Allah ƙarya babban musiba ce. To duk wanda ya halitta wani abu ko ya haramtar da wani abu ba tare da ayar Qur'ani ko hadisi ba, to ya kira ma Allah ƙarya. Kamar yadda Allah ya ba da labari cewa duk wanda ya wajabta wani abu, ya ce kaza wajibi ne, ko ya haramtar da wani abu amma kuma babu dalili na Alƙur'ani ko hadisi, to shi fa mai wannan halittawan ko mai wannan haramtawan, kun san matsayin da ya ba kan shi? Ya ba kan shi matsayin Allah, ya sanya kai ne abokin tarayya Allah. Yadda Allah ka halittawa ya haramta, shi ma ya isa, shi ma yana da ikon ya halitta ko ya haramta. Kenan abokin tarayya Allah ne. Abokan tarayya da suke tarawa, shar'anta musu wani abu na addini wanda Allah bai yi izini a yi ba. Waɗannan abubuwa idan kuka yi tunani suna nan cikin musulmi da yawa. Sai ka ji kawai mallami ya ainihin bushi iska, sai ya rubuta hukuncin a littafin shi, babu Ƙur'ani babu hadisi. Kaza halal ne, kaza haram, kaza wajibi ne, kaza mustahabbi, kaza kaza, haka ɗaya ka ta rubuta, ya sha iska kawai, ya bushi iska kawai, ya rinka ƙirƙiro hukunce hukunce na rubutawa ga littafin. Su ko muridai in sun gani shi kenan, haka za su riƙe. In ka kawo musu aya, ka kawo musu hadisi, ba su yarda su kauce daga wannan abin, don an tusa musu shi cikin zukatansu. Sun yi musu ka Sheikhul Islam ko Allama Ibn al-Qayyim, Allah ya mishi, Allah mishi rahama, yake wata magana, yake cewa lamma fasal juhalu fi azanihim a'amauhu duna tadabbur al-Qur'an, a'amauhu duna tadabbur al-Qur'an. Da jahilai sun kai mai tusa cikin kunne, sai sun ka makabtar da shi daga gane Qur'ani. In ka mai aya bai ganewa, saboda tusa ta cika mai kunne, tusan mallamai ta cika mai kunne. Cikin zaure ba abin da aka ƙirga mai in ba tusa ba. Duk maganar da babu aya babu hadisi akan tusa ta hida. Wagga tusa da aka ƙirga, tusa ta suka musu cikin kunne, ba aya ba hadisi, kawai mallami ya dirka maka hukunci kuma ya aza ka akai, ya dambara ma shi, sai ka bi. Ina aya, ina hadisi? Babu. In ka kama hadisi ko aya bai ganewa.
In qulta qala Allahu qala rasuluhu, fa yaqulu jahalan aina qawlu fulanin. Da zaka ce mai to ga abin da Allah ya ce, ga ayar Qur'ani, ga fa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai ce to ina maganan mallam wane, ga mai risala shi ko ya ce kaza. Wani lalatacce da Allah ya ɗebe ma albarka cikin mallamai. Aka tambaye shi, mallam me a hukuncin wanda ya sha ruwa da rana ga azumi da mantuwa? Sai ce to akwai hadisi cewa Allah ya ce da shi ba zai ramka ba, amma mu abin da muke a kai ne mazhabin Imam Malik, ramkawa ake yi. Kai akwai dan baya da ya kai ga wannan? In kana bi dan baya akwai wanda ya kai ga wanga? Ya san fa akwai hadisi, amma kuma shi hadisin nan bai da amfani gare shi, ba shi an madogara ta ba. Maganan mai risala ita an madogara ta, tunda mai risala ya ce a ranka. Haka suke biya hukunce hukuncin manzon Allah suna lalatawa. In qulta qala Allahu qala rasuluhu fa yaqulu jahalan aina qawlu fulani. In ka ce mai to ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzon Allah ya ce, sai ya ce ba don komi ba ko sai don jahilci, jahalan, ba don wata madogara ba, don jahilci kawai da ya yi mai yawa. Sai ce to aina qawlu fulani, ina magana mai risala, ina magana mai mukhtasar, ina magana mai mudawwana, kai ka san da su. In an ce manzo Allah, mu ba mu san da kowa ba. Kai ka san da su, mu ba mu san da kowa ba. In an ka ce ga maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shure ta kowa muke yi, mu ɗauki ta manzon Allah mu damɓara mu yi aiki da ita. In kuma kai kace ba haka nan ba, mu ainihin samu wani irin katon kablasan mu damɓara ma wanda bai karkarwa gare ka. Don kahirci ne gitta magana wani ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bale gittawa ga Allah. Wallahi addinin ga da ho gani Allah adda shi, kwacce shi adda shi, wallahi ƙarya ya kai. Kowa memba ne. Kai daidai ko ka kauce, in ka kauce ka kauce, in kai daidai ka yi daidai. Amma wallahi addinin na Allah ne, shar'antawa ta Allah ce, hukunce hukuncen addinin nan daga Allah ɗaya suka hitowa su zan hukunce hukunce, ba abin kowa in ba Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Annabi shi da sakuwa aikin shi. Ah, to yanzu bari mu ɗauki matsalar ganin wata. Shin shi sarki wani matsayi a gare shi game da ganin wata? Sanarwar da ya kai mi an matsayinta? Matsayinta, malaman sunna sun yi bayani, matsayinta kamar ladan ne mai kiran sallah. Me yake faɗa maka? Lokacin sallah yayi. Don haka sarki ya yi sanarwa an ga wata, yana faɗa muku lokacin azumi ya, ba wai izini na yake badawa ba. Sarki ko ya yadda ko bai yadda ba, in dai wata ya tabbata azumi yake yi. Don ba an sa shi ya yi sanarwa don ba da izini ba, a'a, don sanarwa ne, don ajiya ne, kamar mai kiran sallah ya kiran sallah. To in mai kiran sallah bai kiran sallah ba a sallah. To in sarki bai haɗi ba azumi. Sarki ladan na mai kiran sallah kawai, shi dai a matsayin shi. Ya faɗa mutane an ga wata saboda muryar shi tana tafiya, iyakarta kenan. Amma ko ya yi sanarwa ko bai yi sanarwa ba, in dai wata ya tabbata yin azumi ya kai. In dai mun yarda da shari'u, aikin Allah ne. In mun yarda ba mai shar'antawa sai Allah, to in ka ce a'a sai sarki ya yarda, ka ɗauki shi ma kanshi sarki. Am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Ka sa sarki ciki kenan ko shar'antawa. Shi ma sarki sai ya yarda. Sai sarki ya yarda. Ba sai sarki ya yarda ba. Duk mallamin da ya ce sai sarki, wanda da ya azumi sarki bai sanarwa ba, aikin banza, katon banza ne, jahili bai sa addini ba. In ko ba katon banza haka jahili ba, ka sa rana mun yi magana, mun gayyaci mallaman sarki, sarki ya gayyata muna mallaman shi, mu zauna da su mana. In dai izini na sai yayi, to ba sai yayi ba. Mu abin da muke gaya muku kenan, ba sai sarki ya faɗi ba. In ya faɗi, walillahi alhamdu, ayi. Don sarki bai taɓa sanarwar ganin watan azumi ba, mun ka ki ɗauka azumi, ko kun taɓa sani haka? Sarki ya taɓa sanarwar ganin watan sallah ba mu yi sallah ba? Amma a gani ya ƙi sanarwa, to kamar ladan na rana ta faɗi ya ƙi kiran sallah, shikenan ba ku sallar magariba. Kun ga rana ta faɗi amma ladan bai kira ba, ku sallah. In ladan ya yi tawaye ga kiran sallah, sai ku bar sallah.
In sarki ya yi tawaye ga faɗin ganin wata, sai ku bar azumi? Ta azumi da sallah duk ɗaya ne, guda ne. Aikin sarki sanarwa mutane su jiya, ba izini ya kai ba. Am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Ai ba a sa sarki da yanzu abokin tarayya Allah shi ma shar'antawa ya kai ba. Sarki bai da ikon shar'antawa. Raka'a guda bai da ikon ya ce ayi ayi, ko zikiri guda bai da ikon ya ce ayi ayi, sai in akwai hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma saboda wauta, saboda jahilci, kun san akwai wata majalisa wadda ta ji kunya, wadda ta taɓe, ta ji kunya kamar majalisar da aka ce ma majalisar ƙoli ta addinin musulunci. Akwai majalisar ta ji kunya kamar ta? Aka ce majalisar ƙoli ta addinin musulunci, amma shugabanta bai iya karanta Ahadari. Majalisar ƙoli ta addinin musulunci, shugabanta bai iya Ahadari ba. Shin wannan majalisa ta ji kunya ko bata ji ba? Ta ji kunya. In majalisa za ku yi, kusa wanda ya san addini. In dai majalisar ƙoli ta addinin musulunci, kai ko majalisar ainihin Sakkwato ɗaya an ka ce ta addinin musulunci, aka ce an samu ta shugaba jahilin da bai san addini ba, kun san an lalata wannan majalisa din. Gaskiya ce muke faɗi, wanda haka ba gaskiya ba ce ya karanta, a kira shi ya karanta Ahadari din. Muhammadu Bello bai iya karanta Ahadari? Sheikh Usmanu ba malama addini ba ne? Kujerar su ya kamata a ɗauko katon jahiliya aza bisa gare ta, in dai ba cin amana addini ba. Ai bai kamata ba. Ba jahili a daidai da kujerar nan ba. Malamin addini shi a daidai da kujerar. Saboda haka ba su kojin kunya. Shugaban majalisar koli ta addinin musulunci ya yadda da kaza, ya yadda da kaza, amma kuma ira karanta Ahadari a jiya in shugaban majalisar koli na addinin musulunci. Karanta Ahadari bai iyawa. Ku ji sarkin Kano, lokacin da aka naɗa shi, shi ya yi juma'a ta farko kuma ya karanta huɗuba mai kyau. An yi haka nan ko ba a yi ba? To, wanga sai dai ya muku gungumniya, o ja rawani ya za alkyabba ruhe baki. Ha? An ce ya yi kaza, ya yi kaza. Mun bai addini. Ba munahuci cikin addini. Kuma wai saboda jahilci har ya buɗe bakin shi ya ce, ina ruwanka? In an ce ka ɗauka, ka ɗauka, in an ce ka aje, ka aje, ba mi ruwanka, mu za a tambaya. To haɗa mana matsayin da aka gare ka farfajiyar alkiyama, wanda tsirara kai za ka tashi kuma ka ce kai za a tambaya addinin mu. Tsirara haka kake. Wannan alkyabba babu ta ranar alkiyama, wallahi baka da ita. To wani matsayi za ka zo da shi wurin Allah, wanda haka ka cewa wai kai za a tambaya addinin mu, iyaka in an ce ayi mu yi, in an ce mu bari mu bari. Kai ba kai adda wannan matsayi ba, matsayin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ba matsayin ka ba ne. Wallahi rigar ta yi ma yawa. Kai baka isa ka sa wannan rigar ba, ka ce in nice ayi ayi, in nice a bari a bari, kai da awa. Kuma ka ce wai kai za a tambaya. Ko manzon Allah ba a ce shi za a tambaya addinin mu ba. Abinda za a tambaya, a tambaya ta yi, ya yi da saƙo mun karɓa, mu kuma a tambaye mu an aiko muna manzo mun bi. Wala nas'alanna allazina ursila ilaikum wala nas'alanna al-mursalin. Shi ma tambayar da za a yi mai, da ya ƙi da saƙo mi aka yi wa karɓa. Amma ba a ce shi za a tambaya addinin mu ba, wanda ya yi gaskiya da wanda bai yi ba. Shi zai tsere mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa baina Allahi tarjuman, fa yanzuru bayna yadayhi fala yara illa ma qaddama, wa yanzuru bayna yadayhi fala yara illa ma qaddama, wa yanzuru bayna yadayhi fala yara illa an-nara tilqa'a wajhi, fa yanzuru aymana minhu fala yara illa ma qaddama, wa yanzuru ash'ama minhu fala yara illa ma qaddama, wa yanzuru bayna yadayhi fala yara illa an-nara tilqa'a wajhihi. To annabi ya ce kowan mu sai an tambaye shi, kai ko ka ce a'a mu yi, kai za a tambaya. To da kai da annabi wa za mu ɗauki maganar shi? Annabi ya ce kowanku sai an tambaye shi kuma sai ya kare kai ne.
Kai ko ka ce a'a, eh an ce mu yi mu yi, eh an ce mu bari mu bari, shi kenan kai za a tambaya. To da kai da annabi wa da gaskiya? Mun tabbatar da cewa ba kai za a tambaya, mu za a tambaya. Don haka wallahi ka ce wai a ce an ga wata ka ce ga ayi azumi, wannan ba mu tare da kai, kuma kwacce a bi ka ba za mu bi ka ba. Sai dai mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nan da ya ce sumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati. Ku yi azumi saboda ganin wata, ku sha ruwa saboda ganin wata. Mu maganan nan ta manzon Allah tana nan, muna na akan ta har insha Allah har rayuwar mu ta kare. Har rayuwa ta kare. Wani ya zaka yi muna gada-gada, ya yi muna banga-banga, ya ce mu aje ta, ga wani ilimi da ya hito sabo, ilimin na'ura wanda zai gwada maka shekara 100 yadda kowane wata da zai hita. Babu ruwanmu da wannan, don manzon Allah bai ce mana za ta zo ba. Kuma manzon Allah ba ya faɗa mana har da jizyar ga akwai lokacin da za a ɗauke ta lokacin Annabi Isa ba. Duk abin da za a yi har alkiyama manzon Allah ya faɗa mana, amma manzon Allah ya faɗa mana ganin watan ga sumu li ru'yatihi wa abtiru li ru'yatihi. Manzon Allah ya ce muna akwai lokacin da zai bar aiki sai dai a yi aiki da na'ura. Manzon Allah ya faɗi? To in manzon Allah bai faɗi ba, to Allah kuma ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Ashe kenan musuluncin bai cika ba lokacin manzon Allah, in dai har manzon Allah bai faɗi ba kuma akwai shi. Akwai abin da manzon Allah bai yi sako ba. Don haka magana wai akwai wata na'ura da za ta zo, akwai na'urar da za ta zo wadda ita za ta gwada maka wata ba sai ka duba ba. A aje sumu li ru'yatihi wa abdiru li ru'yatihi, a aje ta gehe, an samu ci gaba, ci gaban yan baya ko ba ci gaban mai gina rijiya, ci gaban yan baya ne, ci gaban jahilai, ci gaban Yahudawa, ci gaban Yahudawa ne, ba ci gaban musulmi ba. Musulmi kan abin da a ci gaba gare su riƙa maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sumu li ru'yatihi wa abdiru li ru'yatihi, ita a ci gaba gare mu mu musulmi. Duk abin da za a kawo mana mu mun san wallahi ci baya na ba ci gaba ba ne. Mu muna nan akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda zai bi bar manzon Allah ya kama wani, ba mu hana shi ba, amma ya san da cewa zai samu mummunan makoma. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Wa qalu ya rasulullahi wa man ya'ba? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Manzo Allah ce kowa cikin al'umma ta yana shiga aljanna sai wanda bai buƙata. Suka ce manzo Allah akwai mai kin shiga aljanna? Yace eh, wanda yayi min da'a zai shiga aljanna, wanda ya saba min zai shiga wuta. Don haka wallahi in ka bi sarki ka bar manzon Allah, wallahi dan wuta kake, sai in ka dawo. Kowa ka bi in ka bar manzon Allah ka saba manzon Allah ka tabbata dan wuta. Manzon Allah da bakin shi ya faɗi wannan. Don haka ba a saba ma manzon Allah. In Allah na so a saba manzon Allah zai aiko shi. Kuma su sarakuna da shugabanni ba wai wani ya ce ai musu da'a ba, ai Allah ne ya ce ai musu da'a. Hadisai nawa Allah ya ce ai ma shugaba da'a, amma shugaba gai ya hurci hurumin shi. Dama inda ke kawo tacce nace ka hurci huruminka, ko tsakaninka da 'ya'yanka in ka hurci huruminka ba za ka ji daɗi da su ba, ko tsakaninka da matanka in ka hurta huruminka ba za ka ji daɗi ba. To abin da aka so shugaba ya tsaya ga hurumi ne, babu wanda Allah ya yi haɗa a yi mai ɗa'a kamar shugabanni. Amma su tsaya ga huruminsu, ga su shiga hurumin Allah, ga su shiga hurumin Allah, su tsaya ga huruminsu. Ma'ana ga su gitta ma wata matsala ta addini, ga su gitta ma wani hukunci na Allah na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In sun gitta mishi ba za a bi su ba. Annabi ya ce ba abin su. Alal mar'il muslim as-sam'u wa ta'a fima ahabba wa kariha idza umira bi ta'atillah, wa idza umira bi ma'siyatin fala sam'a wala ta'a, aw kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wajibi ne akan mutum musulmi ya saurara yayi da'a. Mi annabi kanuhi ga shugabanni a saurare su ai musu da'a. In an kai umarni da da'a ga Allah, dole ne in shugaba ce awa Allah da'a, dole ne ka bi shi, ko ka ji daɗi ko baka ji daɗi ba, ko ya yi maka shawa ko baka shawa, duk wani abin da ya ɓata maka rai, in dai shugabanka ne, Yace kai wannan dole ka bi. Wannan ka'idar shugabanci kenan. Sai manzo Allah ce in an kai horo da ayi ma Allah da. Amma idan aka yi horo a saba ma Allah, to manzon Allah da bakin shi ya ce fala sam'a wala ta'a, ba ji ba saurarawa ba a da'a. Don haka shugabanni ku ji matsayinku, matsayinku na ayi muku da'a na ga duk abin da bai saba musulunci ba. Amma ga ku tsaya ga huruminku, ga ku shiga hurumin Allah, ga ku shiga hurumin shari'a. In kun ka shiga hurumin Allah, annabi ya ce ga ayi muku da'a. In kun yi horo da saba ma Allah, annabi ya ce ga abi ku, ga ma saurare ku, ba a sauraren ku. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Saboda haka addinin ga shar'antawa haƙƙin wane ya musulmi? Haƙƙin wane? Haƙƙin Allah ne. Manzon Allah saƙo yake idawa. Babu wanda adda haƙƙi ya shar'anta wani abu na addini ko ya ce ayi kaza ko ya ce a bar kaza a cikin addini in ba Allah ba, sai manzon Allah da ya aiko matsayin mai ida saƙon shi. Wannan wajibi ne kusan da wannan. Wasu miyagun malamai, ai hawarijawa ne. A'a, tunda muka ce abin manzon Allah mun zan khawarij, ko tunda muka ce cewa mun kai ba a da'a ga shugaba, wata buɗe baki cikin ahlus sunna ya ce ba a da'a ga shugaba? Ba wanda ya taɓa cewa. Amma shugaba ana mai da'a inda bai saba ma Allah ba. Shin wa a farkon shugabannin musulunci? Don Allah ku bani amsa in an hidda manzon Allah. Wa a farkon shugabannin musulunci? Tambaya nake muku. Abubakar Siddiq, ka so ko baka so ba, ka yadda ko baka yadda ba, kudu shi ta farko mi ya ce? Yake cewa ati'uni ma atatu Allah wa rasulahu fa in asaitu Allah wa rasulahu fala ta'ata li alaikum. Yake cewa ku yi min da'a in nema Allah da manzo da'a. In na yi ma Allah da manzo da'a, ya ce ku yi min da'a. Farkon shugabannin musulunci kenan ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hurce. Yace to amma in na saba ma Allah da manzon Allah fala ta'ata li alaikum, ba a aza maku ku yi min da'a ba. To wai in Abubakar shugaba na farko na musulunci, wanda da bakin manzon Allah ya ce shi ne mahihicin wannan al'umma bayan annabinta, in shi kai ne ya zama in ya yi horo da saba ma Allah, in ya saba ma Allah ba abin shi, yau wani shugaba na ya cancanci abin shi a cikin sabon Allah kenan. Kana iya bashi matsayin Abubakar Siddiq? To Abubakar Siddiq ya ce in ya saba ma Allah ga abin shi. Yake cewa an shugabantar da ni akan ku ba don nahi ku ba. Wa inni wallitu alaikum wa lastu bi afdalikum, fa in ahsantu fa a'inuni wa in asatu fa qawwimuni. Abubakar Siddiq yake cewa to an shugabantar da ni gare ku ba hin ku nayi ba. Allahu akbar. Abubakar Siddiq yake cewa ban hi ku ba, an bani shugabanci ne akan ku, Allah ya sani shugaban ku, kun zo kun yi min mubaya'a, amma ho ba hin ku nayi ba. Kaga ya nuna nan ba faɗin rai ba girman kai, ban hi ku ba. Yace to in ni kyautata, fa in ahsantu fa a'inuni, in na hito da abu mai kyau ku taimaka min. Wajibi ne in shugaba ya hito da abu mai kyau kowa ya bada goyon baya, kowa ya taimaka ma, da mai magana da mai aiki. In shugaba ya ce ai aikin alkhairi, kowa ya yi, a taimaki shugaba ga aikin alkhairi. Lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo yana gina masallacin shi, da shi da jama'a duka ake aiki, a ɗauko dutse, a ɗauko mi, a ɗauko mi, fa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Shugaba yake cewa wa in asa'atu, in nin munana, in ni zo da abin da bai da kyau, fa qawwimuni, ku daidaita ni, ku saita ni, ku aza ni akan hanya.
Ashe shugaba in ya hito da abin da ya saba ma shari'a, me ya kamata mabiya su yi mai? Me ya kamata su yi mai? Su yi ƙoƙari su saita shi, su aza shi akan hanya. Ba ƙyale su suka yi ba. Sai in ya bayyana ya bijire ya kiya, kamar wasu shugabanni da aka yi. To inda shugaba ya fito ya ce maka shi fa bai da burki, mi za ka yi mai? Dama mai burki aka tare ko mara burki? A Umar, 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 sarkin musulmi na biyu, khalifin manzo Allah na biyu, abinda ka yi mishi burki shine Qur'ani. Wa kana waqafan inda al-aya. Duk sanda aka kawo aya, to komi hushin Umar, to magana ta kare. Don su ita aburkin shi. Yadda kaga cewa aya Qur'ani ko hadisi su aburkin Abu Umar, to mu ma da kuke gani, wallahi tahiyar gata mu kowa bai iya ja mata burki in ba aya Qur'ani ko hadisi. Amma wallahi da ka kawo mana aya Qur'ani, to kai mana burki, mun tsaya. Da ka kawo mana hadisin Annabi ingantacce, kai mana burki. Amma wallahi komai za ka kawo mana in ba Qur'ani ko hadisi ba, to ba za ka iya mana burki da shi ba. Don mu ba kamar wanda ya ce bai da burki ba ne. Mu muna da burki, amma me burkin mu? Burkin Umar Ibn al-Khattab shi a burkin mu, Qur'ani shi a burkin mu, aya Qur'ani ko hadisi. Yawan musulmi, shar'anta haƙƙin Allah na shi kadai. Abin nuhi da shar'antawa, wato shar'antawa haƙƙin Allah ne shi kadai. Don haka wanda ya yi ma wani mutum ɗa'a game da shar'anta abin da Allah bai yi izini da shi ba, ya kuma sa haka, kuma ya muwafaƙa da shi a cikin wannan aikin nashi, to ya tara shi da Allah kenan, ya mai da shi abokin tarayya Allah. Faqad asharakahu ma Allah, ya mai da shi abokin tarayya Allah. Yanzu da sarki zai ce maganar Annabi yau an ga wata, amma kuma ga ayi azumi, wannan magana ta Annabi a aje ta. Saboda mi? Saboda ba a haihi wata ba. Maganar wata ya kaso ya sa ya ture ta Annabi da ita, maganar malaman hisabi ko? To sai mu ce mishi baka isa ba, da kai da malaman hisabin duk ba ku isa ba, duk ƙarya kuke yi. Maganar Annabi ita ce gaskiya, don ba za mu sa ka kazan abokin tarayya Allah ba. Don ko in mun ka yarda ma da haka, mun ɗauke ka kai abokin tarayya Allah na, mun koma mushrikai kenan. Allah ya ce in kun kai musu da'a, kun zama mushrikai. Me yake nufi da wannan? Wato waɗanda suke halittawa ko su haramta wani abu daga cikin mataccen motsai, to wanda ya musu da'a game da halitta motsai, to ya zama mushriki. Don mushrikai suna da wannan aƙida. In an wayi gari ɗaya daga cikinmu ya ga akuya ta ta mutu, to wa ya kashe ta? Sai Allah ya kashe ta. To ku abin da kun kashe yayi abin da Allah ya kashe, kaga mushriki ko? Yahuda suke cusa musu su yi wannan tambaya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai musu su suna so sai an halittar da yankan Allah, kashin Allah. In Allah ya kashe, tun da ku kuna yankewa ku ci, me zai hana ku ci yankan Allah? Kaga jahili an ka zo da wannan sai a rudar da shi. Wanda ya musu da'a ya zama mushriki, kamar da Allah ya faɗa, ya ba da labari cewa wanda ya ma mallamai da'a da mallaman Yahuda da Nasara wajen halittawa abin da Allah haramta da halitta abin da Allah halitta, to ya riƙe su uwayen gida koma da bayan Allah. Sun zan alloli, sun zan alloli. Kun ga bautar malami ba nesa take ba ko? Da ya ce maka kaza halal, kaza haram, babu aya babu hadisi, in ka bi shi shikenan ka ɗauke shi Allah. Rike su alloli kuma da bayan Allah. Allah ya ce sun riƙi malaman su na Yahudu da malaman su na Nasara, sun riƙe su alloli koma da bayan Allah. Haka sun riƙi Almasihu ibn Maryam shi ma Allah. Alhalin ba a hore su da wani abu ba face su bauta ma Allah abin bauta guda. Ba abin bauta sai shi. Tsarki ya tabbatar ma Allah daga abin da suke tara Allah da shi. Wannan aya manzon Allah ya karanta ta gaban wani wanda aka ce Adi bin Hatim. Sai ya ce, ya manzon Allah, mu ba mu bauta masu, ba mu bauta mu mallamai. Sai manzon Allah ya tambaye shi, ashe ba su halitta muku abin da Allah ya haramta ku halitta shi? Ba su halitta muku, ba su haramta muku abin da ya halitta ku halitta? Yace eh. Sai Annabi ya ce ai ibada su kenan. Kaga mallami ba sai kaya mai sujuda ko rukuyi ba.
Da ya kawo maka doka ka bi shi ka bar ta Allah, ka riƙe shi Allah kenan. Saboda haka sai a kiyaye da wannan. Allah ya shirye da mu. Wajibi akan mu mu san addinin ga nawa na, kuma wa adda hurumi ga yin magana cikin addinin ga, wa adda ikon ya shar'anta, wa adda ikon halittawa da haramtawa, wa adda ikon wajabtawa da mustahabbantarwa, wa adda ikon wannan haƙƙin wana. Wannan haƙƙin Allah ne shi kaɗai a Ƙur'anin shi ko a hadisin manzon shi sallallahu alaihi wasallam. Abinda a wajibi mu sani kina. Allah ya shirye da mu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، إن التشريع حق الله وحده لا شريك له، والمراد بالتشريع ما ينزل الله لعباده من المنهج الذي يسيرون عليه في العقائد والمعاملات والعبادات وغيرها من ذلك، ومن ذلك التحليل والتحريم. فليس لأحد أن يحلل إلا ما أحله الله، ولا يحرم إلا ما حرم الله سبحانه وتعالى. قال تعالى: ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب. وقال تعالى: قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل الله أذن لكم أم على الله تفترون. فقد نهى الله عن التحليل والتحريم بدون دليل من الكتاب والسنة، وأخبر أن ذلك من الكذب على الله، كما أخبر سبحانه أن من أوجب شيئا أو حرم من غير دليل فقد جعل نفسه شريكا لله فيما هو من خصائصه وهو التشريع. قال تعالى: أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين
وانصر عبادك المؤمنين الموحدين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيا إخوة الإسلام، إن من أطاع واحدا في تشريع ما لم يأذن به الله وهو يعلم بذلك ووافقه على فعله فقد أشركه مع الله. قال تعالى: وإن أطعتموهم إنكم لمشركون، يعني الذين يحللون ما حرم الله من الميتات، من أطاعهم في ذلك فهو مشرك، كما أخبر سبحانه أن من أطاع الأحبار والرهبان في تحليل ما حرم الله وتحريم ما أحل الله فقد اتخذهم أربابا من دون الله. قال تعالى: اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. ولما سمع عدي بن حاتم رضي الله عنه هذه الآية قال: يا رسول الله، إنا لسنا نعبدهم.
فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: أليسوا يحللون ما حرم الله فتحللونه، ويحرمون ما أحل الله فتحرمونه؟ قال: بلى. قال: فتلك عبادتهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور. فصلوا رحمكم.